Mas'ala ce mai maganganu da yawa, kamar yadda na faɗa. Amma mafi muhimmancin abin da yake da maganganu a cikin ƙasru shine mudda. Ba a addini da ra'ayi. Idan mutum yana so waɗannan abubuwan, ya kamata ya koma wajen malamai ya tambaye su, su yi masa fatawa, sai ya ginu akan fatawan malamai na gaske masu ilimin gaskiya, ba malaman naɗa kai ba. Muddan ƙasr matsala ce ta saɓani, watan kwana nawa ake wa ƙasr. A mazhaban Malikiya da Shafi'iyya, abin da ake wa ƙasru shine kwana 3. Amma menene kwana 3? Kwana 3 cikakku cikakku. Don haka ban da ranan zuwa da ranan tafiya. Idan mutum ya tashi ranan Lahadi ya tafi Lagos akan zai dawo Alhamis, to yana da haƙƙin ya ƙasru a mazhaban Malikiya da Shafi'iyya, saboda zaman shi a Lagos cikakkun ranaku kwana 3 ne, su ne Litini, Talata, Laraba. Ran da ya tafi Lahadi da ran da zai dawo Alhamis ba sa cikin lissafi. Ina fatan mun fahimci wannan. Ahmad ibn Hanbal sai ce a'a, kasru kwana 4 ne. Kuma duka suna lura da sallan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a kasru ne bayan shigowan shi garin Makka, kafin fita ayyamul tarwiya zuwa Mina. Ya shigo ranar 3 ga watan Zulhijja, ya fita zuwa Mina ranar 8 ga wata, ya yi kasru a garin Makka. To menene? Saboda haka suke ta wannan taujihat din. Ahmad ibn Hanbal ya ce kwana 4 ne kasru cikakku. Duk abin da mutum, watan idan mutum zai tafiya garin da ya kai masafatul kasri da niyya a cikin tafiyansa na cewa zai yi waɗannan kwanakin idan ya tafi, to zai kasru. Amma idan niyyansa tun farko zai wuce waɗannan kwanakin, to a wajen Imamu Malik da al'imamu Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal ba za a yi kasru ba. In dai niyyansa zai wuce kwana 3 a zaune ko kwana 4 a zaune a inda za shi, to ba maganan kasru. Abu Hanifatan Nu'man sai ya ce a'a, za a iya kasru har kwana 15, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi fiye da kwana 15, kamar kwana 20 a Tabuka yana kasru, kuma ya yi kwana kamar 16 a hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhuma a Makka ana jiran Sayyidatuna Aisha ko ana kasru. Saboda haka sai shi Abu Hanifatan Nu'man ya tafi akan cewa za a iya har kwana 15 ana kasru. Idan tafiyan mutum ba zai wuce kwana 15 ba, zai iya kasru. Sai malamai su Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Ahmad suka ce masa a'a, akwai bambanci tsakanin tafiyan man ajma'a mukthan wa man lam yujmi' mukthan. Wancan tafiyan da ka gani na Tabuka da wannan tafiyan na Makka da aka jira na Aisha, dukansu Allah ya kara mata yarda, dukansu ba a yi niyyan zama ba. To duk tafiyan da mutum bai niyyan zama ba, ka taso daga Zaria ka zo Abuja wata buƙata da niyyan kwana ɗaya biyu zaka koma, sai dalili ya sa wata takarda ce za a sa maka hannu ana ka jira gobe, ka jira jibi, har kai shekara. To ko shekara za ka yi, matukan kayanka na kulle kana jira kullum a sa maka hannu ka tafi, to ba kai niyyan zama ba, don haka za ka iya kai ta kasurunka. Sura ce suka ce kasurun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wuraren guda biyu ya yi ne a wannan dalilan. Saboda haka ba za a iya ginuwa da wannan hukuncin a ce za a iya aita kasru ko kwana nawa ba. Allama Ibn Taymiyya da ɗalibinsa Ibn Al-Qayyim da wasu da suka zo daga bayansu sai suka ce ai ko kwana nawa ba iyaka ma mutum zai iya ta kasurunsa. Wannan kam sun saba da gaba ɗayan fuqaha'ul amsar. Mun san fuqaha'ul amsar ba? Watan malaman mazhabobi gaba ɗayansu, wanda duk malaman duniya suke bin su a cikin fatawansu, to sun saba da su da wannan fatawan. Cewa saboda haka in ka tashi yanzu kai ɗalibin ilimi ne, za ka je America ka yi karatu shekara 4, a fatawan Ibn Taymiyya Za ka yi ta kasu matukan abu biyu ba su hau kanka ba, shine baka sharɗanta istitani ko iƙama ba, baka ce na canza gari ba, na mai da nan yanzu shine gari na, na yi hijira na dawo nan, koko baka yi sharaɗin oke to ni zan zauna a nan illa ma sha Allahu. To matukan baka yi sharaɗi biyun nan ba, ka zo ne akan zaka koma, kuma baka yi istitsani ba, kuma baka yi iƙama ba, to shikenan babu laifi kai ta kasurunka ko shekara nawa ne. Kamar yadda muka ce, wannan babu shakka sun saba da gaba ɗayan malamai, jamhurin malamai. Ko da yake mujtahidi ne, ya kai makamin da zai ijtihadi, amma dai a wannan matsalan ya saba da malamai, kuma mafi yawan malamai sun tabbatar da cewa wannan fahimtar kuskure. Na'am, ya faru da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya kawo wannan, babu wani nassi daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kasrin sallah kwana kaza ne. Misali, hujjan da Imamu Malik ma ya dogara da shi, hujja ne wanda sai ka yi zurfafa tunani za ka fahimce shi. Domin shi abin da ya dogara da shi, bayan cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga kwanakin da ya yi wanda ba wannan ba, ga dalilai da sauransu, abin da ya sa ya dogara da maganan kwana 3 shine hadisin bakunta. Idan ka yi bako ranan farko, ka karrama shi, ka ba shi abinci da girmamawa fiye da ka'ida, kai takallufin karamci. Rana na biyu ka yi, amma dai kar ya kai na jiya. Rana na uku ka ba shi irin yadda ka saba ci. Rana na huɗu in ka so ka ce mashi da Allah to shi kenan, wallahi na kuma gama da kai, sai ka kama hanya ka nemi wani waje. In ya wuce kwana 3, to saboda haka sai Imam Malik ya ce ashe bakunta ba a wuce kwana 3. Tunda bakunta ba a wuce kwana 3, to duk mutumin da ya wuce kwana 3 to mustawtinun aw muqimun, ya da zango, yayi niyan zama. In yayi niyan zama to ba maganan kasu a kansa. Ya faru da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sun je wani waje sun yi wata 6 suna sallan kasu. Ya faru, ya inganta hadisi. Amma abin da ya faru shine su akan tafiya suke, sai thalj, kankara, wanda kuma ban san shi ba, ya sauka, aka yi irin kamar ruwa sanyi, aka yi kankara, sai dutsen kankara ya tsare su, kankaran kuma bai narke ba har wata 6. Saboda haka kullum suna jira ya narke su tafi, bai faru ba kuma har wata 6. Saboda haka suka ci gaba da jira har wata 6, sai da kankaran ya narke lokacin saif ya zo, sannan suka sami hanya suka ci gaba da tafiya. To dama a wannan, kamar yadda muka ce, babu laifi mutum zai iya ci gaba da kasurunsa matukan yana kan hanyar tafiya, bai yada zango ba, kuma yana niyan ko yaushe ya sami dama zai wuce ya ci gaba da tafiyansa. Idan matafiyi ya bar garinsu, wannan ma matsala ce muhimmiya, kawai suna zuwa mun ne ina zaɓen wanda na san suna da ishkal. Matafiyi ya bar garinsu sai ya dawo garin, yana da gida a garin, zai yi kasru ko ba zai yi kasru ba? To mun sani in yana da iyali a garin dama ijma'an ba zai yi kasru ba. To amma idan bai da iyali, kamar irin mu da muke da wasu garuruwa yanzu ana zaune, mafi yawan mu haka ne, mafi yawan wanda suke Abuja. To in ka koma garinku za ka yi kasru in kwanakinka ba su wuce kwanakin kasru ba ko ba za ka yi ba? To mafi yawan malaman malikiya, alƙaulun rajih fil mazhabil maliki shine ba za ka yi kasru ba, za ka cika sallah, sai dai da sharaɗi ɗaya: in ka yi niyyan hijira ka bar garin gaba ɗaya. Idan ka yi niyya a ranka cewa ka bar garin kenan har abada ba komawa, to ran da duk ka je za ka yi kasru, don yanzu kuma wannan garin ya tashi a garinka, kai ma ka zama mai ziyara. Amma matukan garinka ne da kake da wasu alamoma da suke nuna cewa baka shirin barin shi gaba ɗaya ba, to in ka je za ka cika sallah kamar sauran mutanen gari. Daga ina ake fara kasru? Galiban kamar yadda muka sani, malamai suna faɗa mana ana fara kasru, kuma duk inda za ka iya fara kasru za ka iya fara jam'u. Wata duk inda zai yi mutum ya yi kasru zai yi kuma ya jam'u, matukan yana kan tafiya. Don haka za ka iya fara kasru idan kai matafiyan jirgin sama ne tun daga airport kafin jirgi ya tashi.
Za ka iya kasu bisarfin nazri, watan ba tare da kula cewa airport nan yana cikin gari ne ko yana wajen gari ba. Amma idan a ƙasa za ka yi tafiya, to dole sai ka bar gari tukuna. A malamai suna cewa mutum ya zama ya bar gari har ya ma bar gonakin bayan gari. Wannan kamar irin garuruwan da ke da gonaki a bayan gari kenan. Amma iza talasaqatil mudun awil qura, sai zama garuruwa suna ta faɗi, suna haɗewa da juna, to har yanzu za su ci gaba da ɗaukan hukuncin gari ɗaya ne, za su ci gaba da hukuncin ɗaukan gari ɗaya ne har sai ka bar na ƙarshen gaba ɗaya. Ina fatan mun fahimta. Yanzu Abuja tana nan, in kai nan da za ka sami wasu garuruwa da ƙauyuka ne, da wasu garuruwa ne, yanzu suna ta faɗi, suna haɗewa, ko suna haɗewa da garin Abuja. To har yanzu za su ci gaba da ɗaukan hukuncin Abuja, hukuncin zaman gida, hukuncin hadar. Ba za ka iya fara kasuru ba inda za ka tsaya a gidan mai, za ka sha mai ba tare da ka bar gari ba. Idan a mota ne, har sai ka bar dukkan gari tukuna. To daga nan duk inda ka tsaya za ka iya ka fara kasurunka, domin tafiyanka ta riga ta kan kama. Jadda bika sairu, tafiyanka ta riga ta kan kama. Hukunce-hukuncen da suke tattare da matsalan kasru suna da yawa. A muhimmi dai, muhimmin abin da nake son na fi so in faɗa shine matsalan wannan kasur ɗin kwanaki da dama. Yanzu ana yin shi ƙwarai da gaske, kuma a in dai mutum yana son salama a addininsa, to shawara mafi kyau ya zaɓi fahimtar jamhurin malamai, fahimtar magabata. Magabatan nan ga su nan, su ne fuqaha'ul amsar. Aƙalla in aka ce maka Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal, to an cire hula. In aka ce sun yi ijma'i akan abu, ana kiran shi ijma'u fuqaha'il amsar. To ya cancanci girmamawa. Saboda haka ya kamata mutum ya girmama wannan fahimtan. Ya fi kama da fiqhu, ya fi kama da ilimi. Bai yi kama da fiqhu ba mutum ya tafi aiki wata ƙasa zai shekara 1 ko 2 ko 3, ko ya tafi karatu shekara 1 ko 2 ko 3 ko 4, ya ce zai ci gaba da kasro. Kuma matukan mutum ya wuce waɗannan kwanakin wanda suka zo a hadisi, idan ka ce na dogara da fahimtar Abu Hanifa ko na dogara da fahimtar Ibnu Abbas, zan yi kwana 19 saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kwana 19, kana da uzuri. Misali, ka ɗauki wata mazhaba daga cikin mazahib, amma zan yi wata 2 ko 3, to ba ka da wani nassi. Nassin ka shine ba wani nassi da ya zo ya ce kar ai wata 2 ko 3, shine hujja. Ba wani nassi da ya zo ya ce kar ai wata 2 ko 3. To amma wannan ba hujja ba ne, musamman idan malamai suka ga abu ne wanda yana da ma'ana, watan ana akal ɗin shi, ana gane abin da aka nufa da hukunci a ciki. Abin da aka nufa da hukunci a ciki shine kaman wannan abin da ya zo a cikin aya, wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun taksuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Ya nuna cewa wani abu ne wanda yake ta'allake da tafiya da gajiya da wahala da sauran makamantan wannan, wanda yake kuma wanda zai je ya zauna shekara 2 ko 3 a wani waje, kwata kwata wannan hukuncin baya da alaka da shi. Allah ya taimake mu. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina.